Haka waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, ko kuma don sun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda Qurayshawa su ne super power, su adda ƙarfi, su adda mulki, su adda government. Saboda haka sai suka ga kuma bari wanda suka bi suka yi alliance da Annabi sallallahu alaihi wasallam nan, bari su cutata musu, bari su kuntata musu, bari su dame su, tunda sun sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar garin, ya yi hijira, ya koma Madina. To mabiyansa ma kusa abin da suka yi musu, wallahi in ka fita zaka bi Madina, in ka fito ko kana da kuɗi ko idan ka fito zaka fita, sai su ce zaɓi ɗaya. Idan kuɗi to kuɗi, idan ka zaɓi hijira to ka yi hijira, amma za ka bar kuɗin a garin, sai ka bar shi a Makka. Wallahi duk da haka musulmai sai ya ce na yadda, mutum ba da kuɗi ba, da arzikinsa ba, sai ya ce na yadda zan bar garken raƙuma, na yadda zan bar gonakin dabino, na yadda zan bar kadarori na, zan bar gidaje na, zan bar kai, idan mata na da 'ya'yana ma ba za su bi ni ba, ni na tafi ni kadai. Ku ce waɗannan ba su yi aiki ba? Shi imani kawai yake buƙata. To in sun yi hakan, sai Ƙurashawan Makka sai su je su sa a kamo su. In aka kamo su, sai su dawo, sai su gallaza maka wahalan da ko sun sake ka ba za ka rayu ba, za ka mutu. Saboda su sa wuta, ƙarfe a wuta yayi jazir jikin mutum, wannan kitse da jini da ruwa shine in an manna zai yi cuyi har sai ya huce, yana hayaki har sai ya huce, sai su cire. Ka ce ka yi imani da gunki, ba ka son manzon Allah, sai ce wallahi Allah, Allah ɗaya, Allah ɗaya. Aka zabga miki bulalan dore na biyu ma yake ce wallahi na bar musuluncin, wallahi na bar musulunci. Yanzu aka tare wannan ƙofar, aka ce duk wanda zai fita a nan, in ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to za a mishi bulala 20, kuma ga ƙarfe ya yi ja a wuta an ɗauko za a ɗasana mishi. Wallahi za ta ce a tun da ni ba musulma ba ne, wallahi wallahi tallahi dama ba na so, wallahi wa'azi suke ta yi, wallahi na zo na ce bari an zo an ji, amma wallahi ni ba musulma ba. Ba ku sha wahala ba, ku samu addini a bulus. Ɗan taimakon addinin da za a yi da kuɗin ma an iya yi, ɗan taimakon addinin da ɗan abun makulashe, ɗan abinci, ɗan abun shan ma an iya yi. Masu addinin ma ba a bar su ba da tsugudidi, sharri, makirci, kulle-kulle, ba a bar su ba. In ba za ku yi addinin ba, ku bar wanda za su yi addinin su yi mana. Ina ruwanku da kulle-kulle? Ina ruwanku da makirci? Ina ruwanku da tsurku? Ina ruwanku da gulma? Ina ruwanku da hasada? Ina ruwanku da maganganu? Dole ku yi kabbara. Kun ji abin da su Abu Jahil suka yi, ba su kyauta ba. Allah ka shiryar da mu.